Yanzu ya kika ji tsakaninki da shiya?
Tankan maƙina ne shi, idan gane kamar ma ni kashe shi nake ji. Ai ta ko da na faɗa mai idan mun kai aure ba lalle ba ne in mai biyayya, saboda ba na so ne an ka ce a ƙyale ni. Ai kawai ƙaranta ne shi na san hakan.
Ce yanzu a sasanta ko za ki so haka?
A'a, ni ba ni so a sasanta da shi in koma.
Kuma bai da kowace kalar illa?
Eh, kawai dai so ne dan ne amfani a rayuwata.
Har sun kai matsayin cewa mahaifiyar ta ce ta bar mata gidan, duk inda za ta yi mata yi. Kuma yau abin da take gaya mana, ta yanke hukunci ba ta san kowa Gusau ba, duk inda ta faɗa Allah ya mata magani. Kuma naira 2,500 ta zo da su, ta kashe su gaba ɗaya. Ta hau mota 1,500 ta zo nan ta ba mai kabu kabu 500, ta hau mota 2,000 ta ba mai mota mai kabu kabu 500. Motar ma 3,500 aka ɗauka, an raga mata ne 2,000. So bisa ga haka, auren dole gaskiya mummunar ɗabi'a ce, yakan jefa ɗaya cikin mawuyacin hali, cikin halin ƙaƙanikayi, wani ɓangaren ma har a rasa su gabaki ɗaya. Yau a ce ɗiyarka bata faɗa haran hannu ba, ta faɗa baƙin hannu. Asalin auren dole karuwanci.
Me a cikakken sunanki?
Sunana Maryam.
Shekarunki nawa?
15.
Ga kikin zo wannan ofis. Ke asalin ina ce?
Ni asali na Shinkafi.
A wane gari kin Shinkafi?
Garin Maberaya.
Garin wa?
Maberaya.
Maberaya a sunan garinku?
Ai.
To ga kikin zo a cikin garin Gusau, ofishin Human Rights, me ya kawo ki?
Ya kawo ni ƙara da mijina.
Me ya faru tsakaninki da mijinki?
An mana aure shekara 2 da ni da shi ya.
Auren dole an ka maki ko baki so wai, ko kuma kina so ne yana son ki an kai auren?
Ba ni so ne.
To tun kafin a yi auren kin bayyana mai cewa baki so ne ko kin bayyana mahaifanki baki so ne?
Na bayyana ba ni so ne, kuma na bayyana ma mahaifina.
To ya an kai auren?
Haka dai wani ne ya mana shiya. An kai auren nan da shi.
Wani ko mahaifanki?
Wani dai can na kusa gare mu.
Shi su mahaifanku ba su san an yi auren ba?
Sun sani.
To ke abba ki so ne ko kuma shi abbe son ki?
Ni dai abba ni so ne.
To ke dan me abba ki so ne?
Saboda tun da wuri ko da ma ba tsari na ba ne, ba na so na.
Tsoho ne ko kuma yaro ne?
Yana da yarinyata ne.
Eh?
Yana da yaranta ne.
Yana da wata mata?
Ai, mu biyu muke.
Ita waccan matar tashi ta farko za ta kai warinki ko ta tsohe ki?
A'a, ta tsohe ni ko ba kusa ba.
Nesa kusa?
Eh.
To shi tsoho ne ko dai kan matashi matashi ne haka?
Matashi ne yake.
To bayan an kai ki, akwai wani abu da ya ruɗi ƙila mahaifanki ko kuma wani naki wanda ya sa dole an ka ɗaura maki shiya?
Eh, akwai shi.
Menene?
Wani ne ya sa aka ɗaura mana aure.
Eh, wasu kuɗi ne ya ba mahaifanki ko kuma wani abu?
Ba abin da ya ba su.
To baki faɗi musu cewa baki so ne tun kafin a yi auren?
Mahaifiyata na faɗa mata ba ta so ne, ita ma ta ce ba a auren, sai ga kuma da kwari suka amince an kai auren.
To bayan an yi auren, ya kun kai zama da shiya?
Ko da an kai auren, idan shiga ɗaki ni ba zan shiga ba. Yana min magana ni ko kuma sai ga yunwa ta adabe ni a cikin gida. Bai bani abinci kullum kullum. Ni ce mai ya sake ni kawai dai ya kama wata. Ya ce min a'a, sai ga wani faɗa min kare da mu da shi ya sake ni. Na dawo gida ni ce ya sake ni, aka ce a'a bai sake ni bisa da bai taho da takarda ba. Na tahiya ta can garin mahaifina, ya ce lalle ko ban zanna mai gida tunda bai ban taho da takarda ba, sai da ya ce da a yi auren an kai. Ni kuma sai na koma kuma ni watanni can gare. Ni ƙara Ai, ni ƙara ta can da wani mai gari.
Ga shi mijin naki?
Ya ce gaskiya zai bani takarda amma sai na bashi 250,000. Ni uwata ta ce a'a, ko da tana da su ba ta ba, sai da ba abin da ta ci da hannu. An ka ce ai takin shari'a ne, duk macen za ta yi sai ta ba da kuɗi sannan ta hita. Sai ni kuma ni ce to ya bari in kwaso kayana idan sun yi 250,000 na bashi. Ya ce a'a, ban kwaso kayan sai dai in na bashi sannan duk kayana in kwashi kishi. Mahaifiyata ta ce a'a, to in zauna gida sai radda Allah ya ce. Ya tafi ya ce Legas bai dawo ba.
To yanzu ga kikin kwaso kayan kikin shigo garin Gusau. Mi an manuharki?
Ni manuhata kawai dai mu saki hannuwan juna da ni da shi ya bani takardata.
To ke akwai wani abu da ya kama ke na cutarwa wanda ya sa baki so nai?
Ai akwai shi.
Kamar da mi da mi?
Wanda bai bani abinci. Ina zama cikin yunwa shi nasa.
Bai baki abinci shi yasa?
Ai.
To tun da an kai aure bai baki abinci koko daga baya bai baki abincin?
Daga baya bai bani shi ya.
To baki ganin saboda ɗai kin ƙi yi mai biyayya ne hana ki abincin?
Ai ta kodawa na faɗa mai idan mun kai aure ba lalle ba ne in mai biyayya saboda ba na so ne an ka ce a ƙyale ni. Ai kawai ƙaranta ne shi na san haka.
To yanzu zaman da kun kai da shi ya, 'ya'yanku nawa?
Ni ban ma taɓa haihuwa ba.
Ba ki taɓa haihuwa da shi ba?
Ai.
To akwai wani wanda kika so ne kafin a ɗaura muku aure da shi ya?
Ai ina son wani tun yana ƙarama. To tun da ya ji zancen labarin ɗaurin aure sai ya tafi ya bai ƙara dawowa ba gidan uwaye.
To tun bayan da kun kai aure da shi ya, tun da shi wancan ya gudu ya tafi ya tafi, tun da ji cewa kin yi aure, wannan abun bai ja hankalinki ba nake ga cewa ki tsaya ma mijinki?
Bai taɓa jan hankali ba saboda ni dai ba na so ne ko hali ne ba zan taɓa gani ba da haka nan.
Yanzu ya kika ji tsakaninki da shi ya?
Tankan maƙiyina ne shi, idan gane kamar ma ni kashe shi nake ji.
Shi mijin naki?
Ai.
To yanzu kin san ofishin da kin ka zo nan?
Ai na san.
Ofishin mene ne?
To na mance dai suna ne wanda aka ce wa.
Ofishin Human Rights ko?
Ai, Human Rights.
Yanzu me kika so wannan ofis su maki?
Kawai a isan min takarda ta an san min da ita.
To Allah sa. To ya an ka ce yanzu a sasanta ku, za ki so haka?
A'a, ni ba ni so a sasanta da shi in koma.
Kuma bai da kowace kalar illa?
Eh, kawai dai so ne dai ne abba a rayuwata.
To Allah shi kyauta.
Me sunanki?
Ni Murja nake.
Shekarun ki nawa?
45.
A gashi wannan yarinya kuke da ita?
Kaga yarinya ta ce.
Ita ɗaya ke ta nawa?
Eh, ita ta uku.
To gashi ta zo a wannan ofis tana koke akan cewa an mata auren dole da mijin da ba ta so.
Eh, tabbar dangi sai da nace da ayi abun nan sun ka ce ai da ba komi ba matsala an kai zanna za ta yi, sai ga an yi auren harka sai ta lalace. Sai sun ka ƙyale ta, sun ka jaye man, sun ka ce a bani da ita tunda da dai tunda tun ni ka tura ta ba ta zama aure. Muku da ce to ai ba ka ce ai mutum ka hai abu ka ce ya taho yana ragaita ba da daɗi. To sai sun ka nuna haka nan, sai ce to ba matsala, sai ta yi hushi ta koma gidansu da zama. Da ta koma gidansu da zama.
Gidansu?
Can jaya, can wani jaya can ne wajen dogon ƙarfi, wajen hayar shinkafa ɗan gari na wajen yan ruwa can to sai a miƙe to hayar ba ta da daɗi. To sai ta koma can da farko gidansu. To sai uban ya bakar da biko, ko da ya bakar da biko sai ya ce ta ƙara zakuwa mai gida. Daga ranar ya umki da ba takarda gari ta ba, sai ƙara zama gida in ta yi hushi ta zama da uwarta niya ni da mahaifiyarta.
Ko rabuwar kenan da mahaifi?
Iya, mara mutum da tun da ruwa cikin ta wata 4 ya sako ni sai na haye ta nan gidanmu. Sai ya ce in bashi ɗiya ta, ce ba na bashi ɗiya ta tunda ina son abuta, tunda dai ya ce to sai wani sai an san man ɗiya wa ne, sai ya bani ci da abaki in Allah ya sa can in ki samu jaki aure ta samu ji a aure mu mu sai mata gado. Sai sun ka ban ɗiyata na tare abuta can inda dangi na. To ana nan ana nan sai sun ka samu ji nan wanda suka kawo ji sai ni zaka su yannan nawa.
Su
Yannan nau sai ni masu shawara, sai na ce to sai suka ce ga miji na sun samu mata.
Su ya sa mata shi?
Sai suka shi suka sa mata shi, suka ce i da suka tawo na ta wurin hira sai na isake su. Ai kaga ko gaba da gabanta sai ta bayan noma ne su suka tsaya ni garin. Sai ni zaka sai na isake su, sai na faɗa musu, sai na ce to ɗaya ta samu miji, kun gane shi ne kuma kun san shi. Sai suka ce i ai bai da matsala, ba yawa ba ƙishirwa suka ce man. Sai su to abin da ya zaɓi Allah ka zaɓa mana shiya. To ana nan ana nan sai sun kai kiran ubanta da waya kafin a zo can gare. Sai ya ce mutum auren yarinya ga wata ta ga Maryam ta samu miji, za a wanke ta, ga hannun mu za mu wanke ta da hannun mu. Shikenan ana nan ana nan kurin sannan sai sun kai mata auren ga, da sun kai mata auren ga yariyar ga ta ƙi zannawa, kana ji? Sai suka ce to yanzu sai suka ta can gidan ubanta, sai suka ta can gidan ubanta. Kan nan sai ya ce ta ya ƙara zakuwa, da ta ƙara zakuwa gida ne. Sai ya koro, sai suka zo can.
Sai suka zo bikonta, shi giwa ya zo wurin bikonta. Da ya zo bikonta suka bakka shi ita. Sai suka ce daga ranar yau in ta ƙara tahowa ba gida ne ba. Sai ya daga sai ta ƙara rushi, sai ta dawo gida, sai ta koma can inda innan mu. Ta shekara can kokaransu ba su aika ba. Ta ga zama kuma ta yi gare ni. Ka ji sau uku an nan ko ta zanna ga hannu ni ko ya ce to ni ko zan korarta. Shiga yawon duniya ta zanna nan, in ƙasa ne ci ta ci ƙasa, in Allah ba mu ci, in Allah bai ba mu ba sai mu hankali da ni da ita. Ana nan ana nan sai ya dawo, sai na faɗa mishi giwa. Sai na ce yanzu ya ku ƙare ni da yariyar ga kuma ku kai auren ga ba ku wayan magana ga akan ƙarshen magana ga harkar ga. Sai ya ce shi ba ruwa ne da wannan harka ta da ni na goya ma ɗiyata baya. Ya ce to ni ba goya ma ɗiyata baya. To da ni ba ka san ɗan ka ya lalace sai dai da Allah ka baka wannan ka haƙuri. To shi ke nana na sani ƙararsu da ni ƙarar shi Jamilu kayan zaman da ta yi.
Wane ne Jamilu?
Shi ne nata haka da nake. Sai ni ƙara tai, sai ya taho ya zanna da mai garin garin. Sai ya ce, sai nace to kai Alhaji, ya ce mai in nace to ina da ƙarar ɗan jika ba ya ba mai takarda. Sai ya ce shi bai su bai bayarwa tunda yana santa, duk inda za a kai shi a kai shi bai ba da wannan takarda tunda yana santa, amma sai an ina son sai an ba shi kuɗi ƙasa 45,000, 205,000, iya tana so a ba takarda, a ba yaro ta takarda a iske ta. Ana nan ana nan sai na ce ba shi alhajin abin, na ce kai Alhaji, ya ce bai, na ce to ta ni bari in ta in sata tunda wata dukiya gare ni, ni talaka ce, ni ban da komai sai rayuwa ko kaza ban da ta gida ɗaki na. To bari in ta in sata ba tunda cin su ne ko an ta ya kashe ma 100,000, bari in bashi 250,000. Ya ce to kai kira ne ka zanna. Sai ce to bari ta shi an ma haraka yan cikin azumi ya ɗaura kaya ne, ana azumi kayan ana mutum sallah, ya ɗaura kaya ne ya Legas. Sai ta ce ma yanzu da aka sallah ce, sai ta ce ma gida za ka tahiya inda innan mu. Na ce inda innan mu, na ce ma in na ce mai ba ta barin sai na samu kuɗi, kana ta da ganin tsohuwa kana baka rasa bayan shi ko wani gora baka bashi ma haka kuma. Ta ce ba ko ni ke innan mu ina da 1,500, ai sai in shirya mata zuwa Shinkafi. Na ce to manci Allah kake lahiya ki ga man da su hannu na ai Allah ya bani yanzu in gano ta mun haka ɗin da ita jiya. To ana nan ana nan sahiya na wayewa, sai na zo na siyan masa na wata shiyan makautan Talata, ana ce ta Talata. Sai ce mata ba na masa ta ₦100 bashi har da Allah ya sa in na samu gobe, Allah ya sa na hita in na samu in kawo maki. Tace ai ba da baki bashi bashi, ai ina da ke wasu ₦100. Nace to ba matsala, ai abin mai bashi in abin sauƙi, in abin bashi ne ai mai sauƙi ne. Tace to Allah ka mai sauƙi Talata. Ta tabbata kuma ta azumin Masar ga muna duba game da labarin ga muna yaya da ni da ita. Sai na ji ringin waya ta kama, sai na ɗauka na ce a wancan ya ke kai garin, to ba ni in ban magaisa. Sai na ga ba ita bace. Sai na ji kuma ayi man turanci kuma na ce kai ni da wanda ba ta ba ita bace. Sai ta ce ta faɗi sunan.
Ga shi tun da nan ofis ne an ka kirawo kin ka zo. To ya kin ka ji da yake ta faɗo a wannan ofis ɗin? Ba ta faɗa tun da inda ta zo ba ta ba duniya ta shiga ba.
Sai na ji ta an ɗauki ringe ɗan faɗa maka kai ran karaɗi. Sai na ji an ɗauki ringe, sai na ce mata, sai ta ce ai ga sunan hannunmu yake ta haɗu hannunmu.
A shi ne nika magana ya kin ka jiya.
A jiya.
Ya kin ka jiya cewa ta faɗo a hannun ƙwarai ba ta faɗa kila da za a cutar da rayuwarta ba.
Eh, sai na ji daɗi.
A yanzu
Sai na zo can na faɗa ma can matan yamman nawa. Na ce ina su yan gidan maza, aka ce suna daji, su wa sun kai auren. Na yi aka ina isa ke su gidan. Na ce to kun gani tun da har ko cin da kuka so tun da ba ta shiga bariki ba, domin inda na isa ke su haka zan ce masu tun da cikin baƙin ciki zan ce haka nan ba cikin rai na so ba. Ito tun da har Allah ya gobe sai suke matan, sai na zo na isse matan nasu guda uku, sai na faɗa masu nace ina mazan sun kai, ina ya su wance sun kai, sun ce a suna daji. Nace kun ji daɗa tun da har Allah ya keɓo man ya shiga man gaba, wance Maryam ta shiga bariki ba, ta shiga inda za a ɗaukar ta da mutunci, a ba ta abinci, ta yi wanka, ta ci ta ƙoshi. To na yi murna bai da ciki ba, ta shiga inda manya sun taimaka mani, Allah ya taimaka mani. To ko ji inda take, in sun ka da daji ku faɗa masa ni na can inda aka kira ni inda take. To haka nace.
A yanzu me kike fata?
Ni abin da ka fata da Allah ya kawo ta dangare ku, kun ka anshe ta hannuwa biyu, ko kuka na ko ka shahe ma hawaye wanda ka wama da shi ya na baƙin ciki da ni da ɗiya. Ni abin da ka so, wanga al'amari a saki hannuwan juna, Allah ya bata wanda zai jin daɗi, ta ji daɗi, ni ma ya ji daɗi, ta buƙatar man da rayuwata, in ta samu ta taimaka man, ni ma ya ji daɗi in samu abin da na ci. Shi duka fata da Allah.
Allah sa.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan yarinya karama ta hito daga ƙauyen su a jihar Zamfara, inda ta bayyana cewa ta zo ne domin guje ma auren dole da an kamata shekara 2 sun ka wuce. Ya kun ga al'amarin?
To.
Kuma ya za ku shigo ciki domin ganin cewa ita an cece ta, shi ma an cece shi, kuma an ceci a iyayenta da kuma al'umma baki ɗaya?
Na farko, yanzu da sahe mai kabu-kabu ya kawo ta kusan ƙarfe 11 zuwa 11:30 a nan ofis ɗinmu, kuma ta zo tana kuka. An kame ita nan, na tambaye ta, ta ce ta baro yankin su ne bisa ga wannan matsala ta auren dole, kuma ta shiga nan ta haita, amma dai har sun kai matsayin cewa mahaifiyar ta ce ta bar mata gidan, duk inda za ta yi mata yi. Kuma yau abin da take gaya mana, ta yanke hukunci ba ta san kowa Gusau ba, duk inda ta faɗa Allah ya mata magani. Kuma naira 2,500 ta zo da su, ta kashe su gaba ɗaya. Ta hau mota 1,500, ta zo nan ta ba mai kabu kabu 500. Ta hau mota 2,000, ta ba mai mota mai kabu kabu 500. Motar ma 3,500 aka ɗauka, an raga mata ne 2,000. So bisa ga haka, auren dole gaskiya mummunar ɗabi'a ce, yakan jefa ɗaya cikin mawuyacin hali, cikin halin ƙaƙanikayi, wani ɓangaren ma har a rasa su gabaki ɗaya. Yau a ce ɗiyarka bata faɗa haran hannu ba, ta faɗa baƙin hannu. Asalin auren dole karuwanci, wanda yake wa iyazu billahi, Allah ya tsare mu da wannan hanya da kuma wannan lalaci. Alhamdulillah, kasancewa ta faɗo wannan ofis, duk da mun nemi namban mahaifanta da kowa nata, ta ce ba ta lambar kowa, sai nambar wani daga Lagos ta kira. Mun kira shi, mun yi magana, ya ce ba zai haɗa mu da kowa ba, yana gudun a shawa mai laifi. Kuma tana kira na je na magana, har yanzu matsalan nan ce, kaga ya san da ita, kuma ta ce kanan mijinta ne. So insha Allahu za mu yi iyayenmu da kuɗin aljihunmu mu tabbatar da ganin cewa mun tashi dai mun fara ganin magabatanta, su ne mahaifa, mu bincika mu ji menene. Kana shi ma mijin za mu lalabo shi, mu shiga tsakiya. Da bakinta kaji tana magana cewa wai jin ta kai kamar ta kashe shi in ta gamu da shi saboda makiyinta ne. Kaga auren abun ya ɓaci, ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allah daga yau din ga za mu ɗauki matakin da ya dace na shiga tsakiya, kuma muna da yaƙinin cewa za a kai ƙarshen matsalar gwargwadon ikonmu. Kuma dukkan masu neman wannan ofis suna tuntuɓar mu ta number 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.